Jam'iyyar adawa ta ADC ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da shirye-shiryen gudanar da babban taronta na ƙasa duk da ƙalubale da matsin lamba daga hukumar zaɓe ta Najeriya INEC. Jam'iyyar ta bayyana cewa ba za ta dakatar da shirinta ba. Taron zai gudana kamar yadda aka tsara. A cewar ta, rikice-rikicen cikin gida ba zai hana su ci gaba da shirye-shiryen gudanar da babban taronta na ƙasa ba. A wani labarin kuwa, fadar shugaban ƙasa ta bayyana dalilin da ya sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da waɗanda harin Jos ya shafa a filin jirgin sama maimakon ya je kai tsaye wuraren da lamarin ya faru. A wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar, ya ce an ɗauki wannan matakin ne saboda matsalolin tsaro da kuma matsalan tsarin zirga-zirga da kuma ƙuntatawar da ke filin jirgin saman Jos. Ya kuma bayyana cewa tun farko shugaban ƙasa ya shirya zuwa jihar Ogun bayan ganawa da shugaban ƙasar Chadi Mahamat Idris Deby, amma daga baya ya canza shirinsa bayan ganawa da gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang. A wani labarin kuwa, ministan sufurin jiragen sama da ci gaban sararin samaniya na Najeriya Festus Keyamo ya buƙaci jam'iyyar adawa ta ADC ta gode wa hukumar zaɓe ta Najeriya INEC kan matakin da ta ɗauka na ƙin amincewa da wasu shugabannin jam'iyyar. Keyamo ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X bayan matakin da INEC ta ɗauka, wanda ya shafi shugabancin jam'iyyar da ke da alaƙa da Sanata David Mark, inda ya buƙaci shugabannin jam'iyyar su gode wa INEC ganin yadda ta ƙi amincewa da su tun kafin lokaci ya ƙure musu. Takaitattun labarin kenan, a huta lafiya.